Ko Lilin Baba ya daina fim ne? Kasafin da aka yi wa tsoho ya zame masa gobarar titi. Jarumi kuma mawaƙi Lilin Baba ya shammaci masoyansa da wani sabon shiri da ya bar 'yan kallo da baki buɗe gami da ɗaurewa kai na irin salon labari da zubin shirin nasa mai suna Albishir. A yanda masoyan shafin na Lilin Baba ke jiran shirin Web zango na 5 da kuma shirin Sirrin Zuci, kamfanin na North East Record ya ƙara ɗauko wani sabon aiki da shi ma alamu ke nuna zai kwashi 'yan kallo duba da yadda zubin labarin yake. Labarin ne da ke nuna yadda jaruma Hadiza Gabon da ta fito a matsayin Dijama take wani abu na almara inda take faɗa wa mutane ranar mutuwarsu ko kuma ta ce yanzu wani zai mutu kuma ya mutu a take. Wanda ta bayyana wa jarumin shirin Aliyu Ikra da ya fito a matsayin Adam cewa sati 2 masu zuwa shi ma zai mutu. Lamarin da ya ɗaga hankalin jarumin ya fara neman fatawa da shawarwari game da wannan murɗaɗɗen al'amari.
Sannu bawan Allah.
Yawa sannu ne.
Alfarma nake nema a wurinka.
Wane taimako kenan?
Ne ma ya kamata ya fara ɗaukan fiken. Da shi ya ɗau fiken da zai nuna musu.
Wancan mutumin da ya san cewa zai mutu yanzu da bai zauna yana ta musu da wa'yansu akan bol ba.
Ban gane ba.
Baka gane mai ba. Alfarman da nake nema ko wannan mutumin da yake musun da zai mutu yanzu?
Gaba ɗaya.
To ga amsar ka nan. Shi dai ya mutu.
Wace ciki dan Allah?
Mutum ce ne.
Ba wannan nake nufi ba.
Oh, Dijama. Dama abin da nake so na sanar da kai shine kuma da alfarman da nake nema. Nan da sati 2 zaka mutu. Dan Allah idan ka je lahira zaka ga wata mai kama da ni. Ka gaishe min da ita.
Alamun nuna shirin zai taɓa wani ɓangare na tauhidi, imani da Allah shine mai kashewa da rayawa, zai kuma faɗakar kan masu camfi da sihiri da sauransu a alamun da labarin ya nuna, amma kuma sai an nusa ciki za a fahimci inda ya sa gaba. Sai dai wani abin mamaki, babu Lilin Baba a cikin wannan shiri duk da irin manyan jarumai da ya zuba da suka hada da irin su Hadiza Gabon, Sani Danja, Shamsu Dan Iya, Amal Umar da sauransu. Duk da cewa ya taka rawa a cikin shirin Wuf, amma babu shi a shirin Sirrin Zuci, haka ma babu shi a wannan sabon shiri na Albishir. Wanda aka ke saka ayat tambaya cewa ko dai ya daina fim din ne tun daga Wuf ya mai da hankali kan waƙoƙinsa. Ko da yake Wuf ɗin ma har yanzu ba a ci gaba ba. Na ce ko dai amarya ta hana ni. Haka zalika wasu na ganin Lilin Baba ya mai da hankali ne wajen fito da sabon jarumin da kamfanin ya gabatar, Aliyu Haidar, wato Aliyu Ikara, da ya fito a kaninsa a cikin shirin Wuf, wanda alamu ke nuna shi zai jagoranci wannan shirin na Albishir ma. Shirin na Albishir ya samu rubutu ne daga wannan fasihin marubucin Jamil Nafsin, inda kuma darakta Mustapha M. Sharif ya ba da umarnin shirin. A nan kuma wani lamari ne mai ban takaici ya faru a satin da ya gabata na wani dattijo da aka ɗauko bidiyonsa aka yada da sunan ya je ɗakin karuwa. Sai dai daga bisani aka fahimci lamarin ba haka yake ba, inda aka fito shafukan sada zumunta aka wanke shi tare da bayyana gaskiyar lamarin da ya faru daga bakin waɗanda abin ya faru a gabansu.
To jama'a, ga baban da wanda abin nan ya faru aka ɗauki bidiyon shi a ɗakin ashawo ɗin nan. To baban nan gaskiya ya shiga cikin wani hali. Shi baban da mun san shi bai ba da magani ne, yana taimakon mutane. Yarinyar nan a gabanmu ta zo ta ce mishi tana mugayen mafarkai kuma ana firgitar da ita a cikin ɗakin nan. Ta ya tenye ta ya bata magani da za ta daina wannan firgita. Sai ya ce ina ake firgitar da ke? Sai ta ce a cikin ɗakinta. Sai ya je zai saka mata maganin tsari ɗin nan. To sai ga abin da ya faru.
Tunda abin da ya faru, baban nan bai da lafiya. Idan kuka lura, ko iya tsaiwa da kanshi baya yi, baya cin abinci, bai shi da aiki sai sallah, yana roƙon Allah, yana kuka saboda yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Amma dai gashi daga bakin shi kuji.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Haka ne magana. Kuma magana da ya haru, bana ci bana sha, kuma dai ina kuka, kuma duk na yafe mishi da Allah. Yace wani kai mishi wani, a'a, ni na Allah ya fi shi. Na bar shi da Allah da Annabi. Kuma ya sa mini kumiyan duniya, kuma Allah ya kama shi. Ni abin da nake ji na Allah ya fi. Na Allah.
Shi almajiri ne. Ya ce kullum tana bashi sadaka, abun ma da ya sa ya yadda ya je Hausan nan baya ji ne sosai.
Sai dai wannan lamari ya zame wa dattijan gobarar titi, inda wannan ma'abocin dandalin TikTok ɗin Zol ya shirya live a shafinsa. Aka gayyato tsohon, aka yi masa goma ta arziki, kasancewarsa dama almajiri. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi.
Me ni na ɗauko shi ba wai ina so ne in nuna shi gaban duniya ana ba shi kuɗi ba, dan shi dama can almajiri ne, kuma ni ina so in nuna wa duniya an so a tozarta shi, Allah ya karrama shi, ya ɗaukaka shi, ya wanke shi, kuma ya mishi sakamako mai kyau inda shi kan shi bai taɓa tunani da shi ba. Shi ne dalilin sa ɗauko shi, kuma shi ma ya ji da kunnen shi nawa ne za a bashi, domin kan a yi amfani da wannan dama wai a ci kuɗin shi ko wani abu. Don haka gashi nan a gaba, babu ko da naira ɗaya ce yau za ta shigo, za ka san da ita, kuma za ka san nawa ne ka samu.
Na'am.
Ka ji dalilin da sa na ɗauko shi. Ina jin ka, Ibnu Kasir.
Na'am. Yan uwa, ina muku fatan alkhairi. Kuma magana ta gaskiya, ni babu abin da ya ja hankali na wajen shigowa.
Ku gaya min yadda ake sa nan, ake sa hoto in saka.
Irin ganin fuskar wannan bawan Allah. Baba, Allah saka maka da alkhairi.
Muhammad George, salamu alaikum. To, ni ba ni da Hausa sosai, na gode, na gode, Allah ya sa albarka. Wanda jama'a kun sa ai taimako, ko mai toro, ko mai kabo. Allah, don wanda ya yi don Allah da Annabi, Allah ya sa musu albarka. Allah ya maida su. Ni ban ni da abin da nake maida sai Allah. Allah su mai kai ma, Allah ya saka mu, Allah ya saka mu, Allah ya kara lahiya, Allah ya kara lahiya, Allah ya sa albarka, Allah ya kiyaye makiyanka duniya da lahira. Kuma yaranka da Hajji Halima, kai ma Allah ya sa albarka. Hajji Halima, Allah ya sa albarka. Hajji Halima, Allah ya baka miji na gari mai albarka.
Amin.
Allah ya baka zuriya mai albarka.
Amin.
Allah ya baka yaya mai albarka. Allah ya kare lahiya. Wanda mamanka da ummanka, babanka wanda ya haife ka duka, Allah ya bashi rahama. Allah ya bashi rahama. Kai Muhammad Jod, babanka wanda ummanka, Allah ya bashi rahama. Kai kanka Allah ya bashi rahama. Allah ya sa ranar ƙarshe ya gama kai da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa a sa maka inuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.